Ku ne keke kuma ita aka yi ta.
Yi ga haƙuri. Kafin ka samu mace mai haƙurin hajiya, faɗin ƙasar nan sai ka tona.
Kai! Kada wanda ya ƙara min wannan magana. Hajiya ita take da gidan nan ko ni nake da gidan nan? Hajiya ita ɗauke ku aiki ko ni na ɗauke ku aiki?
Kai ka ɗauke mu.
Hajiya ita ke ba ku albashi ko ni nake ba ku albashi?
Kai ne.
Dan haka na sake ta, ba ta gidan nan. Idan mutum zai tsaya ya mun aiki, mun aiki. Idan mutum ba zai mun aiki ba, ni shi ma kowa ya cikin ku zan iya sallama sa. Ba ta tsaya bace.
Za mu tsaya mai aiki.
To kuma umarni na kawai.
An gama.
Abin da na ce ku yi shi za ku yi. Abin da bana so bana so.
Wannan magana ta zo ƙarshe. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ma ba za a sake ba.
A yau zuciyarta.
Ku tashi ku fita. Mansura, na gode, kin ji ko?
Kan kai daɗe, ai ba kuma yi wa kai ne ai ko.
Yi ba taimako wani sa'in bai ba.
Hello? So, to madalla, ba matsala.
Da wuya ka ba shi amana kaga in bai ci ba. A rayuwa wasu ba su da hankuri, zuciya su danne san ba sa ƙoƙari. Karangiya kaya mai hankuri, idan mutum ya take ta to ba zai ji ba. Zato to zunubi ne, igiyar zato ta yi ɗauri a zuciya. Zato, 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 zato. Na sani faɗa ne ban yi ba, taimako wani sa'in bai ba. Ka ɗau mutum a rana ka kai shi inuwa.
Gaskiya zama ba zai yi a gidan nan ba, dole in ce in nema abinci dan yunwa yake ji mutuƙa gaya. Kaina ya fara sarawa. Ni kaɗai? To ni da na sani ma ai da na ban Mansura a gidan, ita ta ci gaba da aikin ta tana dafa min abincin. Na ko na ce ta tafi gida.
Zato to zunubi ne, igiyar zato ta yi ɗauri a zuciya. Zato, zato,
Ƙawata, ko kin gane wancan kuwa?
Zato.
Ba Saurat ba ce?
Ƙwarai da gaske.
Ko kin san abin da ya sa aka fasa auren?
Sai kin an gaya miki, kin san mijinta ɗan boko ne? Ya ce sai an je asibiti an yi gwaji.
Ce shegiyar ce ita.
Ƙwarai da gaske.
Dama tana yawan bariki ne?
Wallahi an gaya miki fyaɗe aka mata, ƙawata.
Taimako wani sa'in bai ba. Ka ɗau mutum a rana ka kai shi inuwa. Da wuya ka ba shi amana kaga in bai ci ba. A rayuwa wasu ba su da hankuri, Zuciya su danne san ba sa ƙoƙari. Karangiya kaya mai yankuri, idan mutum ya take ta to ba zai ji ba. Zato to zunubi ne, igiyar zato ta yi ɗauri a zuciya. Zato, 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 zato.
Amma alaikum salam.
Na je biyan kuɗi, an ce ka biya ko?
Gaskiya ne. A ba, ki damu. Ai ba sai kin yi godiya ba. Kin ji ko? Da Allah in ba za ki damu ba, zan so in san sunanki.
Sunana Saudat.
Saudat. Saudat, ko za ki iya bani number wayarki saboda mu dan ringa gaisawa?
Ba damuwa.
Yawwa, Saudat. Ya mu number.
080
080 37 47 40
37 47 40 sai 20.
20.
Na gode.
Za ki ji ni. Na gode.
Ta to ba zai ji ba.
A tarihin rayuwata, ke ce mace ta biyu da na taɓa zuwa ƙofar gidansu na tsaya sunan zance.
Babu wani saurayi da zai faɗa mace kalmar da ya san ba za ta ji daɗin ta ba. Wannan ya sa ƙarya ta zama ruwan dare tsakanin saurayi da budurwa.
Haka ne? Wato kin ƙaryata ni kenan, Saudat.
Ba ƙaryata ka ne ba, wannan abu ne da na sani saboda ni ba baƙuwa ba ne a birnin soyayya.
Sunana Kabiru. Na zo gunki ne a matsayin mai magana, ina son ki kuma ina so zan aure ki. Da fatan zan samu amincewarki. Baki ce mun komai ba, na ga kin yi jim. Da fatan dai babu wata matsala.
Ina ɗauke da cutan HIV.
In dan wannan ne, kar ki damu.
Wannan ita ce cutar da take damuna kuma ba na so in ɓoye maka gaskiya.
Ba zai hana na auren ki ba. Daga lokacin da aka ce yau an sa mana lokacin da za mu yi aure, za mu je mu zauna ga ni ga ki da likita. Na san idan suka ɗora mu akan dokoki, idan har ba za mu saba wannan dokokin ba, to wannan ba zai hana nasabar da za mu yi aure a junanmu ba, kuma za mu zauna lafiya ba tare da mun samu wata matsala ba. Na gode. Sai kin ji ni.
Zato to zunubi ne, igiyar zato ta yi ɗauri a zuciya. Zato, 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 zato. Na sani faɗa ne ban yi ba. Na sani faɗa ne ban yi ba. Taimako wani sa'in bai yi ba.
Na shirya tsaf kan maganar aurenki. Yanzu komai yana hannunki. Amma sai dai abin da nake so in tambaye ki, wai shin ya aka yi kika Kamu da HIV virus.
Na taɓa yin aure. A daren ranar aure na.
Ya take ta tuba zai ji ba.
Gafa mutumin sai murmushi yake ta faman yi.
Ba shi da wata matsala.
Ta ma ga ta nan sai sun koyar da kai take tana ta faman murmushi.
Ba su da damuwa.
To, ango da amarya, Allah Ubangiji ya kawo mu wannan rana da aka daɗe ana ta faman a ganta. To Allah ya tabbatar da shi. To Allah Ubangiji ya sanya alheri. Sannan sai kun yi haƙuri da juna. Ke ki yi haƙuri da mijinki, shi ma ya haƙuri da ke. In kin yi masa wani abu da ba daidai ba, ki ba shi haƙuri. Kai ma in ta maka wani abu ba daidai ba, nuna mata saboda ta gyara ta baka haƙuri. To Allah ya tabbatar da alherin da ke ciki.
To amin summa amin.
Zai ce wani abu shi ma.
Shi aure wani nau'i ne na ibada. So alhamdulillah, Allah ya kawo ka wani mataki da ya kamata ka yi ma Allah godiya. So Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah kuma ya baka ikon riƙewa, Allah ya sa mu ga na yan baya haka.
Amin.
Kamar su
Aha. Ni guda uku nake da su ai, uku nake da su ai. A shi ne ɗaya yanzu. A to.
To sai mu sa su darakta cikin adda.
To ba wani abu, yanzu mu na ga dare yana yi.
Gaskiya ne.
Ango, ya kamata mu tashi mu ba ku wuri ku fara cin amarcin.
Ni ma da baka faɗa ba, yana ce maka zan yi wallahi lokaci.
Mu bari mu tashi kawai. Ango, amarya har yanzu ne, to ai yanzu za mu tafi ba sai kai kake damu.
Bari in je in taka muku.
A wani taka mana, ai baka nemi izini wajen amarya ba.
To, amarya, don Allah a bani izini in raka wannan bayan Allah.
Kai da kai da kayan duk mallakan wuya ne.
To kun ji.
Ka ji babu da ta ce, to ma hanzarta.
Allah ba mu alheri.
Kai da safin ku.
Ango, ango, ka sha kanshi.
Kai. To. Mazaje.
Yau dai ba zuwa Indomie joint cin kai Allah ya tarfa magarin.
Ko sai ku tsaya ba?
Ai ba ai ba wannan magana.
Wallahi sai yaran mu sun ta zo kun.
Babu wannan zancen, ni ka gama a yi wani abu ɗaya yanzu da kai da Ali ku tafi ni ka sai
Wani Ali?
Ka ji ko?
Ai ni ma impossible. Ai ni
Ai ga impossible din ai. So yanzu ka gane ne? Kai kullum aka yi magana sai ka ce wai kai kowane damuna zaka ce min wai ai kai zaka abin da sai damuna 8 kenan fa yanzu.
Damuna ɗaya ta rage ta dake ni. Ta biyu a gidana za ta. Kai shaida ne.
Yana jin wa ni ba zan shaide ka ta nan ba.
Kai.
To Allah ba mu alheri.
Bayan Allah.
A kafin kai mana gudu
Wallahi akwai aiki a gabana.
Zan zo da sassafe. Zan zo da sassafe.
Ba da sassafe ba.
A da sassafe mana.
Bayan sallah azhar dai.
A da
Bayan sallah azhar don Allah.
A da safe dai.
Sai da safe, sai da safe. Yawa. Assalamu alaikum. Kai. Amarya.
Ka dawo?
Bismillah Allah.
A ƙasa kuma?
Ah, to.
Ya fi daɗi.
Ya fi daɗi wallahi. Yawa, sai kuma shi wannan kaza. Amarya, wannan tun nake. Wato, kai, amarya, bari in fara miƙa miki ayaba ki ɗan share fage da shi kafin mu hau kan wannan kaza. Kai, amarya, kin san wato yau ita ce shafin farko na tarihin jin daɗi a rayuwata wadda ba zan taɓa mantawa ba har ranar da zan shaƙi numfashi na ƙarshe. Wallahi.
Ni ma kuma haka ne, na gode da ƙaunar da kake nuna min. Kuma insha Allah duk wuya duk daɗi zan zauna da kai.
Ikon Allah. Mun ga yanzu in ka ce in tashi in ta miki rawa, wallahi sai in tashi in duka miki rawa wallahi tallahi. A kaza, a kaza.
Na ji kamar ana buga ƙofar nan ne ai. Wallahi kuwa.
Mutunci.
Ka san ko
Cikin wannan dare?
Su kowaye ba ne ko?
Sai da su A sai mai suka dawo. Ban je ruwan nan. Amma ana ai wulaƙanci ne wannan. Wane ne? Wane ne?
Isa ne.
Isa? A kai aka yi?
Mantuwa ne.
Mantuwa ko me kamata? Kai suwai.
Shigo mana.
A.
Mu je, mu je.
Isa ne
Ne haka?
To bindiga na gani.
Yau zan ka ƙarshen bakin cikin da ka kunsa min a cikin zuciyata.
Bakin ciki kuma Isa? Ai Allah idan wasa ne bari na.
Kai da Allah mu je mana.
Isa me ne maka saboda Allah.
Mu je mana.
Mu je. Shigo ku shigo.
Isa.
Wa nake gani kamar Isa?
Shi ne. Da akwai wani bayani ne? Zo ki ma ki samu wuri ki zauna.
Isa. Haba Isa. Me na yi maka? Haba Isa.
Oh, ni kake tambaya me kai mun? Ya kamata a ce tun sanda muka zo muka yi nokin ƙofar getin gidanka ka zo ka buɗe, tun lokacin da ka fito ka gan mu a yanayin da muke, ya kamata ka sa akwai matsala tsakanina da kai.
Amma Isa, bindiga na gani. Idan akwai wani abu, idan akwai wani abu tsakaninmu da kai, Isa, sai an zo da bindiga.
Yusuf!
Na'am.
Oh, baka san ni da ita ba ne sai yau? Duk abin da kai a baya baka san shi ba sai da kaga bindiga sannan ka fara sani?
Wallahi ban sani ba Isa.
Na farko, ka ƙwace min kwastomomi na a kasuwa. Na biyu, duk wata albarkar dukiya ta ka raba ni da ita. Na uku, waccan ma nake so din in aura ka zo ka aure ta. To yau ina tabbatar maka zan raba ka da duniya.
Haba Isa, dan Allah, dan Allah, dan Allah muka yi haƙuri.
Amaryar ta kama?
Dan Allah, dan Allah. Ku ka rako da daren nan.
Yau malami na ya bani sa'a a kanka, yau zan aika ka lahira. Kuma yau zan tare da amaryar taka.
Allah kai haƙuri. Dan Allah kai haƙuri Isa.
Zan aika da kai lahira idan kana miƙewa, kuma ka zauna.
Dan Allah kai haƙuri Isa. Haba mata ta ce fa. Ku ka rako ni gidan nan fita.
Kun ji shi ba.
Haba Isa.
Yau za ka bar duniya, ita kuma za mu je in ci amarci ni da ita. Tashi mu shiga ciki. Tashi mana! Ki so ta, ki so min ita. Tashi! Tashi! Mu je! Jira ni, bari in je ni ma in sha gara.
A wannan daren abokin Yusuf ya min fyaɗe, wanda ta dalilin haka na ɗauki wannan cutar, kuma ya gudu, har yau ba a sake ganinsa ba.
Na tausaya miki. Tabbas kowa ya wannan bai kyautata miki ba, amma karki damu. Na miki alƙawari, a haka zan aure ki. Kin ji ko?
Godiya halayya ta ce ga wanda bai min komai ba, ballantana kai da ka min komai. Na gode sosai.
Godiya ba za ta wadatar da ni ba, sai kin riƙe amana. Saboda na taɓa yin aure, amma na rabu da matata bisa wani dalili.
Wani dalili ne?
Wannan wani sirri ne da na riƙe shi a cikin zuciyata, wanda tsakanina da wacce nake tare da ita ne, kuma ko da itan ba lallai ba ne idan wani abu ya faru in gaya mata, ballantana na waje.
In ka faɗa min saboda ni ma in kiyaye, kar in zo ni ma in aikata irin laifin da ta yi.
Ni ba na tsauri a mu'amalata, amma ina tare da ke da sannu za ki fahimci dukkanin irin mu'amalata.
Na gode.
Shikenan. Ka mai da aure kamar wani wasan kwaikwayo. Ka auri wancan bata maka komai ba, ka sake ta. Yanzu kuma ka jajibo wata za ka aura.
Ki yi haƙuri Hajiya. Wannan karan mutum ya kirki na samu.
Jamila ma ai mutuniyar kirki ne, amma hakan bai hana ka sake ta ba.
Hajiya, insha Allah wannan karan ba za a samu matsala ba kamar yadda muka fuskanci matsala tsakanin da Jamila in Allah ya yarda.
Shikenan, za ka aure ta, amma za ka gaya min dalilin da kai wa Jamila saki uku.
Hajiya, ni a iya tunanina bai kamata a ce maganar da ta wuce baran ka da ita baya ba. A iya tunanina wannan abin ya riga ya faru, ya faru, ya wuce. So ina ganin mu bar shi, ki yi haƙuri a bar wannan zancen, mama.
Shikenan, za a batta, amma maganan auren ka ma a batta.
Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri akan wannan magana. Dan Allah, dan Annabi, ki yi haƙuri. Maganar nan ta wuce, a batta.
Shikenan, ka san baka kyauta ba, amma ba zan taɓa barin zarginka akan Jamila ba.
Ki haƙuri, ki samun albarka a wannan auren dan na samu tabarakinsa, saboda idan kika la'anci auren matsaloli zai ringa samu a cikinsa, kuma ni a kodayaushe albarkarki ita ce abun bege a tattare da rayuwata. Dan Allah.
Ka je, Allah ya sanya albarka, amma ka je ka samu kawunka, ka tura su wajen maganan auren.
To na gode mama. Zan je can wajen su kawo musu magana, in ya so duk yadda muka yi kuma sai in kira ki ko ta waya ne sai in gaya miki ga yadda muka yi da su.
Sai ka dawo.
A wuce lafiya.
Ka gaishe su.
Ka ɗau mutum a rana ka kai shi inuwa da wuya ka bashi.
Ah, Saudat. Waɗannan su ne ma'aikatan gidan nan. Dalilin da ya sa na kira ku, na kira ku ne don in gabatar muku da Saudat. Saudat waccan sunanta Mansura, wannan kuma sunan shi Bello.
Eh, ai jirgin aikin kenan. In dai magana ce ta wahala a gidan nan, to ni aka ce Bello to magana ta ƙare. Wannan ci ma zaune ne.
Sa'ilin nan wannan sunan shi Buhari.
A bayan ci a ga aiki a hanya ne a ga
An gaya baka, an gaya baka. Allah taimake ki.
Mansura ita ke kula da duk cikin gidan nan wajen share-share, mofin, gyara falo, ta kuma kan ɗora abinci ta girki da sauransu. Bello shi ke kula da ƙofa, shiga da fice, da duk wasu al'amura wanda suka zankanci bayan gidan nan da wajen gidan nan. Buhari shi ne mai wanke kayan gidan nan da motocinmu da duk wani abun da ya kamata wanda za a wanke. Kuna ji na ko?
Muna jin karan ne.
Saudat ita ce sabuwar amaryar da na kawo muku. Don jiya da na kawo ta gabaki ɗayan ku ba kwana. Don haka ita ce uwar gijiyarku kamar yadda nake mai gidanku. Kun ji ko? Dole ku bi ta sau da kafa, duk abin da ta umarce ku da ku yi mata, ku yi mata a matsayin ku na wanda kuke aiki a ƙarƙashin ta, a ƙarƙashin mai gidanta. Don haka daga yau kowa zai dawo kan aikinsa ka'in da na'in, ba tsayawa.
Za ku ci gaba da An gama. An gama.
Kowa ya riƙe matsayinsa kuma ya riƙe wajen da yake aiki, ya kula ya kulawa. Mansura, kin dawo aikinki.
Ranka ya daɗe.
Za ki ringa zuwa kamar yadda kika saba ƙarfe 7 na safe, ki tashi ƙarfe 7 na magariba.
Godiya nake yallaɓai.
Don haka ga Saudat nan, ita ce amaryar a wannan gida. Sai ku kula. Saudat, ban sani ba kina da abin cewa ne?
Kawai dai Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin amin.
To ma
Ai yake daɗe.
A tun da kai ya laɓa ne kai, ita kuma ta zama laɓiya.
Yallaɓai ake cewa.
Yallaɓai.
Ba lallaɓe ba, yallaɓai.
Yallaɓai.
Yau. Ba kya laifi ko da kin kashe mai gida da yaron gida. Ba laifi kike ba.
Ɗan masu gida ake cewa, ɗan masu gida.
Amarya ce fa.
Yake mun gyara ni ba ma gyara ba.
Na gyara ma. Hularka kamar kwanan dusan awaki. Allah ya ƙara ma daraja, ya ƙara maka matsayi da ɗaukaka.
Amin.
Amarya dai ga ta nan a zaune.
Gaskiya.
Alamomi sun tabbatar cewar wannan mai kirkin gaske ce kuma mutuniyar arziki ce. Amma wannan ba tsoron Allah take ba. Tun daga lokacin da aka ce waccan ta fita, wannan ba ta ƙara shigowa ta waiwaye mu ba.
Ki ringe mana a
Ko muke fita.
Mansuru?
Nan za mu ɗau kwano wani lokaci kamar za mu yi ɗan ƙanzo don mu ɗan wawuro ɗan wani abu. Kwanaki da na ga Alhaji da kwano, na gan shi da kula, sai da na ji kunya. Gurin wani wato.
Yanke haka.
Yayi gurin wani. Ke ki kina zazzare idanu.
To, Saudat, sai kin yi haƙuri da Buhari, sai kin yi haƙuri da Bello. Dukkanin su ma'aikata ne, ba ma ya Buhari.
Ni in ya ga da gaya gai ma gai ma, amma ina da hankali. Gaya kuma kin
Ina da jin
Wallahi bugagge.
A ki gani a
Wani sa'ilin yana yin abubuwan da sai an yi haƙuri da shi, kin ji ko? Don haka yanzu gaba ɗaya za ku tashi, kowa ya kama aiki kamar yadda aka saba. In ne kamata a goge, a goge. In ne kamata a gyara, a gyara. A kula da ƙofa. Ba ma na gari, duk wanda ya zo kawai bana nan. Amarya ce, na ba ta wa'adin lokaci mai tsayi da ba wanda nake zan gani daga ni sai ita kawai.
Kai, alfarma ɗaya nake nema, ranka ya daɗe.
Na'am.
Sakamakon Allah ya haɗa jini na da wannan bawan Allah, kuma ina ƙaunarsa, duk abin da ya kama ina so a yi mar. Tun da gidan nan ya samu sauyi, Allah ya kawo mana amarya, ya kamata a yi wanke-wanke. Ka je ka ɗauko bokiti ka fara wanke kicin. Idan ya wanke kicin, sai yi wa kare wanka can bakin ƙofa. To in kai min wannan, ka ga mai mun ko.